Na bar shi ne.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله
Na san wanda na gama da fara gabatarwa.
وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Muna ƙara godiya ga Allah da ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka. Kuma daman su musulmi duk inda suka haɗu, abin da ya kamata su yi wa junansu shine su tunatar da junansu, kamar yadda za mu ga sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi wahala su haɗu, kamar yadda ruwayoyi suka tabbata, kuma su rabu ba tare da sun karanta wa junansu suratul Asr ba. Saboda abubuwan da ta ƙunsa. Da za mu ga Allah mai girma da ɗaukaka ya yi rantsuwa a farkon suratul Asr. Kuma kamar yadda muka sani, suratul Asr tana daga cikin surori gajeru na Alƙur'ani mai girma. In ka ɗauko suratul Asri, ka ɗauko da abin da ke cikinta na darussa, yana da yawan gaske. Wannan sura ta Al'asr, da yawa daga cikin malaman musulunci irin su Imamu Shafi'i da waninsa suna cewa da a ce ba a saukar da wata sura ba a cikin Alƙur'ani sai suratul Asr, da ta iya gamsar da mutane. Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan surar ya yi rantsuwa, ya ce wal asri. Shi rantsuwa a yare na Larabci ana yin ta da haruffa guda uku. Ana yin rantsuwa a kawo harafin wawu, akan kawo harafi na ba, akan kawo harafi na ta, akan ce wallahi, akan ce tallahi, ana kuma cewa billahi. Wannan duk haruffa ne wanda ake cewa da su huruful ƙasami, haruffan da ake rantsuwa da su. Kuma za mu ga mu a Hausa mu ma muna haɗa ga baki ɗaya, ka ji wani ya ce wallahi, tallahi, billahi. Akan yi rantsuwa ne saboda ƙarfafa maganar da ake so a yi. Allah mai girma da ɗaukaka yana da iko ya faɗi umarni ko ya ba da doka ba sai ya rantse ba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana da iko ya rantse da duk abin da ya ga dama daga cikin abin da ya halitta. Shi sa ya yi rantsuwa da wal asri, shine zamani ko lokaci. Ya yi rantsuwa da duha, ya ce wa duha. Ya yi rantsuwa da shams, ya ce wa shams. Sannan ya yi rantsuwa a wani gurin da rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Wato ya yi rantsuwa da rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Allah yana da damar ya rantse da abin da iso da abin da ya ga dama daga cikin halittarsa. Amma mu ba za mu rantse da kowa ba, ba za mu rantse da kowa ba sai da Allah ko sunan Allah ko sifofin Allah. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda duk zai rantsuwa to ya rantse da Allah ko kuma ishu. Don haka ana yi rantsuwa da sunan Allah, ana rantsuwa da siffofin Allah, sannan ana rantsuwa da zancen Allah, shine Alƙur'ani. Mutumin da ya rantsuwa da Alƙur'ani, zancen Alƙur'ani kalamullah, sifatullah, sannan kuma fihi asma'ullah. Saboda haka zaka iya rantsuwa da Qur'ani, amma banda haka ba a yi rantsuwa da wani Allah. To a nan Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da zamani. Malamai suka ce abin da ya sa Allah ya yi rantsuwa da al'asr, saboda a nuna mana muhimmancin lokaci, a nuna mana muhimmancin yanayi.
Sannan kuma a gwada mana cewar tsakanin kaun da ɗan adam akwai dangantaka. Saboda haka yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mu a wannan duniyar, to ba ta yadda za a yi ɗan adam ya iya fita daga cikin ta ce zai iya yin rayuwa a wajen duniya. Saboda haka akwai alaƙa mai girma tsakanin mu da wannan halittar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana. Duk sanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da abu, sun ce rantsuwar tana nuna maka inda guri ne, tana nuna maka sharful makan.
Allahu akbar.
Inda wani abu ne, tana nuna maka sharful muqsamu. Shi sa aka ce akwai alqasamu, akwai almuqsamu bihi, akwai almuqsamu alaihi, akwai kuma almuqsimu.
Allahu akbar.
Kun ga abubuwa guda huɗu kenan. Akwai ita kanta rantsuwar, sannan akwai almuqsamu bihi, abin da aka yi rantsuwar da shi, akwai almuqsamu alaihi, abin da aka yi rantsuwar domin tabbatar da shi ko kuma kore shi, sannan kuma akwai muqsim, wanda yi rantsuwar shine Allah. To nan yanzu in muka kalli farkon wannan surar, za mu halatto da girman Allah Maɗaukakin Sarki da yi rantsuwa, wanda Allah ba shi da buƙatar sai ya rantse wa mummuni sannan zai da abin da zai gaya masa.
Na'am.
Amma domin ya nuna maka muhimmancin abin da yake so ka ɗauka ko ka ji ko ka fahimta ko ka yi aiki, sai ya ce wal asri, sai ya ce innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Kun ga a nan akwai jumal na mu'akkidat, an ƙarfafa maganar da ake so a faɗa da rantsuwa, sannan an ƙarfafa ta da harafin da ake ƙarfafa magana, aka ce inna, lallai, tabbas, haƙiƙa, innal insana lafi khusr. Nan akwai wani abu da suke cewa da shi alif da lam. Wannan alif da lam ɗin nan da aka kawo, an kawo ta ne lil istighraq, domin jinsin ɗan adam ga baki ɗaya ya shigo cikin nan.
Allah.
Duk abin da za a iya kiransa al-insan, in dai ɗan adam ne mutum, to a nan ya shigo cikin nan. An ce ɗan adam mutum da ka gan shi lafi khusr, yana cikin hasara, yana cikin taɓewa, yana cikin da na sani, yana cikin rashin tabbas. Sai aka toge wasu, aka yi amfani da harafi na istithna'i, shine illa. Illal ladina amanu, waɗanda ba za su shiga cikin wannan hasarar da taɓewar ba, su ne wanda suka yi imani. To a nan wajen maganar illal ladina amanu shine malamai masana alkur'ani suke dogon nazari da dogon bayani akan me ake nufi da al'iman. Za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda zuwa a cikin hadisin Jibril, wannan sanannen hadisi wanda mala'ika Jibril ya zo a siffa ta mutum, kuma sahabbai suka ce daga ganin yadda ita ho kamar tunda a mutum ya zo, ya to daga nesa ne, kuma ko da ba nisan duniya ake nufi ba, mala'ika Jibril dai ya to daga sama ne kenan.
Na'am.
Wanda yana nuna mana tsakanin ƙasa da sama akwai doguwar tafiya, kamar yadda ruwayoyi suka nuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tsakanin wannan duniyar tamu zuwa rufin sama ta ɗaya tafiyar shekara 500 ce.
Allah.
Wannan tafiyar shekara 500 ɗin nan shine ake ta kaddara wace irin shekara manzon Allah ce tafiyar shekara 500. Ana nufin tafiyar haske ne, ana nufin tafiyar rana ne, ana nufin tafiyar wane ne, amma dai ya ce tafiyar shekara 500 ce.
Allahu akbar.
Shi yasa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana akan tafiya sama, sai ce ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Wato duk wanda yake son ya shiga samaniya ya keta ta, to an ba shi dama ya je ya shiga, kuma a ba da dama wanda zai iya guduwa daga cikin mulkin Ubangiji, daga cikin kamun Ubangiji, to an ba shi dama ya iya guduwa in zai iya guduwa. Wannan yana nuna mana bayi ga baki ɗayansu suna ƙarƙashin hukuncin Ubangiji. Babu yadda za ka yi, ko da ka saba wa Allah, to ba za ka iya fita daga cikin masarautarsa ba. Shi yasa malamai suke cewa ya kamata mu dinga jin kunyar Allah, mu dinga jin Watan ganin girman Ubangiji, wanda ba za ka iya fita daga cikin masarautarsa ba, ba za ka iya fita daga cikin mulkinsa ba, to ya kuma za ka yi abin da baya so? A cikin wannan hadisi na Jibril wanda ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya zauna a gabansa ya masa tambayoyi, kamar yadda mai ruwaya yake cewa yas'aluhu wa yusaddiquhu, yayi wa Annabi tambaya sannan kuma an bashi amsa ya ce haka yake. Wannan ina nuna shi ma akwai abin da yake kai na ilimi, amma sahabbai ba su gane mala'ika Jibril ba ne. Ya yi masa tambaya game da al'islam, menene musulunci? Sai manzon Allah ya gaya masa arkanul islam al-khams, shine ka yadda akwai Allah kuma shi kadai za a bautawa, ka yadda akwai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya aiko, sannan ka yadda akwai wata ibada da ake cewa da ita sallah, kuma an wajabta maka ka yi guda biyar a rana. Sannan ka yadda akwai wata ibada da ake cewa da ita zakka, in Allah ya baka dukiya ta kai wani gwargwado ga abin da zaka bayar. Sannan ka yadda akwai azumi, ka yadda akwai hajji. Waɗannan su ake cewa da su al'arkanul islam al-khams. Shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumin watan Ramadana, ka yi aikin hajji. Wannan abubuwa guda biyar ɗin nan akwai abin da yake ba ka da buƙatar wani kayan aiki kafin ka yi, kamar ka yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wannan abu ne wanda yake amalin qulub ne, a zuciya yake. Al-imanu billah, watan ka yadda da Allah akwai shi, ka yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, wannan a zuciyarka zaka kudurci. To amma aka zo maganar musulunci, ka kudirce din amma na son ka furta. Shi sa wanda yazo zai shiga addinin musulunci ake bashi kalma, a ce ce ne la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ko ce ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai a zo maganar sallah. Ita kuma sallah ɗin nan ita ce ibada mafi girma bayan kudirce wannan aƙida ta musulunci a cikin zuciyarka. To sai maganar sallah. Ita kuma sallar nan ba mutum ba zai yi ta yadda yake so ba, dole sai ya je malamai sun koya masa yadda ake yin sallah. Domin idan da sallah kowa zai yi ta yadda ya ga dama, da Annabi bai sha wahalar koya sahabbansa ba. Duk yadda ake tare da su suna ganin yadda yake sallah, sai da yawa kan mumbari yayi sallah kan mumbari. In ya zo zai yi ruku'i, ya dawo da baya yi ruku'i, sannan ya yi sujjada, sannan ya koma kan mumbari. Har ya yi sallah ga baki ɗayanta sahabbai suna kallo, bai taɓa yin irin wannan sallah ba sai a wannan lokacin. Sai ice na yi haka ne domin ku ga yadda nake yin sallah. Sai kuma ice sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Saboda haka sallar da aka ce ka yi wacce ta zo a cikin rukunin musulunci guda biyar, ita ce sallah irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya ta aikace. Irin sallar da aka turo mala'ika Jibrilu bayan Annabi ya je ya karɓo sallah suka yi tare da manzon Allah, aka nuna masa lokaci, aka nuna masa kaifiyar yadda za a yi sallah. Haka ake son kowa yi sallah. Kuma sannan mutum zai yi sallah yi ta in ba shi da wani uzuri wanda shari'a ta yi da shi, ya yi ta a jami'i. Kuma wani alama ce ta imani, ya zama to mutum yana halartar sallah ana yi tare da shi a cikin jami'i, yana haɗuwa tare da 'yan uwansa musulmi. Rashin yin sallah a cikin jam'i alama ce ta raunin imani. Kuma sallar nan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana, iya awwalu ma yuhasabu alaihi al-abd. Farkon abin da Allah zai fara yi wa mutum tambaya a kansa a cikin ayyuka da aka ce a yi, sallah ita ce za a fara mutum hisabi a kanta. Mun san a lahira abubuwa guda biyu ne suke faruwa. Akwai hukunci wanda za a zartar, sannan kuma akwai tambaya akan ayyuka. To farkon hukuncin da za a fara yi a ranar alkiyama shine hukunci na jini. Wane ne taɓa jinin wani? Waye zubar da jinin wani? Waye sanadiyar mutuwar wani? Wannan a cikin abin da ya shafi alhukum ko alqada shine farkon abin da za a fara yi. Amma a cikin ayyukan da aka ce ka yi, ba za a fara duba azumi ba, ba za a duba aikin hajji ba, ba za a duba zakka ba, ba za a duba su wani sada zumunci ba, ba za a duba sadaka ba, ba za duk wani aiki da mutum ya ba za a duba shi ba.
Farkon aikin da za a fara duba sallah. Idan sallah ta yi daidai, to ragowar ayyuka sai a dinga bin su. Kuma an tashi za a yi wa mutum hisabi, sai a yi masa hisaban yasira, sai a masa hisabi wanda yake mai sauƙi. Idan aka samu sallah ba ta yi kyau ba, ragowar aikin ma sai a ce tattara, ba za a kula shi ba. To wannan ita ce sallah wacce ta zo a cikin arkanul Islam, wanda mala'ika Jibrilu ya yi wa manzon Allah tambaya, akhbirni anil Islam. Yace shine an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Ya kawo dai waɗannan abubuwan guda biyar da lissafa muku. To sannan ya yi masa tambaya da game da imani, ya ce akhbirni anil iman. Shi ma sai ya gaya masa arkanul iman a sit. Akwai rukunai guda biyar, guda shida na imani. Sai aka gaya wa mala'ika Jibril, ka yadda akwai Allah, ka yadda akwai manzanni, ka yadda akwai littattafan da Allah ya saukar, ka yadda da lahira akwai ta, sannan ka yadda da kaddara mai kyau da mara kyau, mai daɗi da mara daɗi. Waɗannan dai su ne arkan al'iman. Kuma shi ne abin da malamai suke dogon numfashi a kansu idan suka zo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, illal ladina amanu. Waɗanda ba za su shiga cikin waccan hasarar da taɓewa ba su ne wanda suka yi imani. Kuma hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Imani shine imanin da ya zauna a zuci, sannan aikin ka ya gaskata imaninka.
Allahu akbar.
Shi yasa ma malamai suke cewa ba a la'akari da rigarka, ba a la'akari da shigarka, ba a la'akari da kyan halittarka, ba a la'akari da dukiyarka, ba a la'akari da wani abinka. Abin da ake so, imanin da kace kayi a gan shi a ƙasa, ya zama to akwai aiki na imani ɗin. Shine ma'anar ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal. Ka yadda sannan kuma kana aikatawa.
Allahu akbar.
Wannan shine irin imani na sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma da irin wannan imanin Allah ya dubi zuciyarsu, ya ba su dama, ya ba su iko, suka je suka yada addinin musuluncin nan. Ina karanta tarihin daular Usmaniyya, sai na ga daga cikin guraren da suka zo suka shimfiɗa mulki wanda aka tafiyar da shi akan tsari na addinin musulunci akwai wannan ƙasar.
Allahu akbar. Alaikum salam.
Guraren da suka je sun shiga nan Baljika, sun shiga irin su Majar, sun shiga irin su duk waɗannan ƙasashen da suke kusan ƙasashen nan duka baki ne. Kuma an ce har yanzu akwai guraren da zaka duba, zaka zo ka tarar da gine-gine ne tun na wannan lokacin suna nan a yanzu.
Allah.
Sun shimfiɗa gwamnati ta musulunci, sun karantar da mutane addinin musulunci, saboda addinin musuluncin sun kudirce shi a cikin zuciyarsu, sannan kuma sun yi aiki. Kuma wannan shine zai sa musamman ku da kuke rayuwa a Turai, ta nan ne za a iya gane wajen mu'amalar ku tsakanin ku da 'yan uwanku, tsakanin ku da abokan zaman ku. Akwai abin da za ka iya tallata addinin musulunci ba tare da ka ce ƙala ba, da aikinka.
Allah.
Yanzu mu 'yan Afirka ga baki ɗayan mu musulunci ya zo mana Afirka ne ba ta hanyar makarantarwa ba, ta hanyar aiki.
Na'am.
Ta hanyar aiki. Waɗanda suka zo kasuwanci kawai suka zo, ake kallon amanarsu da nagartarsu da kyan halinsu da ɗabi'unsu, sai wanci wai kai waye koya maka wannan abin ne? Sai ka ce addini na ne ya koya min. Sai wani ce to ina son ka gwada min ya ake shiga wannan addinin naka.
Allah.
Wani ma tambaye ka zai ce nawa ake biya za a shiga addinin musulunci. Kun ga addinin musulunci shi addini ne wanda ake shiga sa free of charge.
Allah.
Tun dan ka zo za ka shiga addinin musulunci, ka zo ka samu liman, ba za ka ce da shi to tun da zan shiga addinin musulunci nawa zan biya ba. Ka shiga addinin musulunci ka yake, amma a cikin addinin musulunci akwai abin da ake cewa da shi al-ihsan, akwai abin da ake cewa da shi al-infaq, akwai abin da ake cewa da shi as-sadaka, wanda duk wani nau'i ne na karantarwa ta addinin musulunci, wanda mutum kuma ya shiga addinin musulunci ya shiga jikinsa, kuma zai ji akwai wasu abubuwa da ya kamata yi. Ina da ɗan uwa yana buƙata a taimaka masa, akwai wani makoci yana buƙata a taimaka masa, akwai wani amini yana, akwai wanda ma ba musulmi ba yana buƙatar taimako, sai ka taimake shi. To ta wannan sai zamanto addinin musulunci yana watsuwa, yana yaɗuwa ta hanyar karantarwa. Misali ɗaya da zaka gani, Wanda duk yake tare da waɗanda ba musulmi ba a wani guri suke wata mu'amala, an ka haɗu da ɗan uwanka, irin walwalar da kake da farin cikin da kake, wanda ba musulmi ba shi da ita. Kuma shi kansa wannan ma ina sawa wasu shiga addinin musulunci. Wani yake ba ni labari, ya ce mitin aka zo yi a ma'aikatarsu. Ɗaya daga cikin mahalarta mitin ɗin sai ya fito da goro daga cikin aljihunsa. Da ya ɓantara, maimakon ya fara jefa a bakinsa, sai ya kakkarya, ya kakkarya, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, kowa ya karɓa.
Allahu
To akwai wata mace sai ta yi saro, ba musulma ba ce, sai ta ce, a wai ku wannan wani irin al'ada ce haka? Mutum ɗaya ne ya fito da abu, amma duk ya san wa ƴan uwansa kuma suna ta jin daɗi, suna farin ciki. Sai ce musulunci kenan.
Ya salam.
Wannan sai ta ce yanzu haka musulunci yake? Sai ta ce musulunci haka yake. Ta ce ai ina sha'awar musuluncin nan.
Allahu akbar.
Ita ma sai ta shiga addinin musulunci, wato ta hanyar mu'amala. To shi sa wasu daga cikin malamai ma suke dunkula su cewa addinin mu'amala. Addinin musulunci mu'amala ne, tunda in ka ga ɓangaren dokoki za ka iya kirge su, a yi kaza, a bar kaza, sai an yi kaza, kada a yi kaza. Amma wajen mu'amala za ka ga babi ne wanda yake babba, yana da faɗi. Saboda haka wannan shine, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan hadisin ya yi bayanin waɗannan abin da ake cewa da su arkanul Islam da kuma arkanul iman, wanda musulunci idan kai musulmi ne to ya kamata ya zamanto a ga aiki, a ga 'yan uwantaka a tare da kai, irin wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi maganar cewar almuslimu akhul muslim, musulmi duk inda ya ga musulmi to dan uwansa ne, la yuzlimuhu wa la yakhdhuluhu wa la yuslimuhu. Ba za ka cuce shi ba, sannan ba za ka bari a cutar da shi ba, sannan ko ba za ka kai shi inda za a cuce shi ba, ba za ka taimaka ba. Shine ma'anar la yuslimuhu, ka miƙa ɗan uwanka musulmi inda zai cutu ko a haɗa baki da kai a cuce shi. Sannan lokacin da yake buƙatar wani ya tsaya tare da shi, za ka iya tsayawa. Yanzu mu a karanta mu ta addinin musulunci, ba yadda za a yi ka ga mutum ya faɗi a tsakiyar titi ka zo ka tsallake shi ka tafi.
Abadan.
Dole ka tsaya, ko da ba musulmi ba ne. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake gaya mana duk abin da yake mai rai, in ka taimake shi ko ka sanyaya masa, za a baka ladan sadaka.
Allahu akbar.
Mai rai fa, ku duba matar da ta shiga aljanna saboda kare. An ce tana daga cikin mata masu zaman kansu, ba ta da kamun kai. Ta je ta gama gantalinta, ta dawo, ta sha rana, ta zo bakin rijiya za ta sha ruwa, babu guga, ta rasa yadda za ta yi. Kawai ta cire mayafinta, ta tattare abinda za ta iya tattarewa, ta shiga cikin rijiya, ta sha ruwanta, ta ƙoshi. Sannan ta fito. Tana zuwa sai ta ga kare yana dallaro harshensa saboda kishirwa, ina ta haki, yana zaga bishiya, yana zaga rijiya. Sai ta ce wannan abin shine ikoro ni, zan iya shiga rijiya na sha ruwa, wannan karen ma ya kamata shi ba ya sha ruwa.
Allahu.
Sai ta cire takalminta, kafa ciki, ta shiga cikin rijiya, ta ciko takalmin da ruwa, ta riƙe da bakinta, ta hauro, ta ba kare ya sha, ta ƙara koma ta bashi ya sha.
Yes.
Annabi yake ba da labarin, ya ce wannan matar Allah ya shigar da ita aljanna saboda ta shayar da kare.
Allahu akbar.
Sannan ya ba misalin matar da Allah ya shigar da ita aljanna, Allah ya shigar da ita wuta saboda ta ɗaura mage a cikin ɗaki, bata bata ta je ta nemi na kanta ba, sannan bata bata abinci ba har ta mutu, Allah ya shigar da ita wuta. To kun ga wannan shine irin musuluncin, kuma shine irin imanin da Allah ya toge waɗanda suke da irin wannan imanin ba za su shiga cikin hasara ba. Abin da ake cewa da shi al-khusran shine cizon yatsa, kuma shine abin da ake cewa da shi da nashina, wanda in ka je lahira za ka yi ta tunanin yaya aka yi na samu kaina a cikin wannan yanayin, za a komar da ni duniya in gyara. Ita kuma lahira duk wanda ya je ya je kenan, ba dama.
Allahu akbar.
Shi sai suke cewa wani gari ne wanda duk wanda ije wannan garin ba zai dawo ba, kuma gari ne duk inda ka kai da dabara ka da dagiyar ka sai ka je.
Allahu akbar.
In an je ba a dawo, kuma sai an je.
Wallahi.
Lokaci ne kawai ake jira, wani ya jima, wani ba zai jima ba, amma dai gari ne sai an tafi. Shi yasa sahabbai suka sha bamban da mu. Abu Hurairah akwai lokacin da aka zo duba shi yake ta kuka, Har wanda suka zo duba suke cewa, to kai me matsalar ka ne? Ga ka sahabin manzon Allah, annabi ya maka addu'a, har cewa i duk wani musulmi Allah ya sa ya je yana son Abu Hurairah, yana son mahaifiyar Abu Hurairah. To me damuwarka? Sai ya ce wallahi damuwa ta guda ɗaya ce, rashin kyakkyawan guziri da kuma nisan tafiya. Rashin kyakkyawan guziri da nisan tafiya, wato ina nufin aikin da ya kamata kai saboda lahira, ba kowa ne Allah yake masa wannan muwafaka ɗin ba. Sannan kuma lahiran nan in an mutu ba fa a gama zuwa lahira ba, domin zaman kabari wannan sun ce kamar reception ne na lahira.
Inda ake
Zaman da za a yi na cikin kabari reception ne na lahira, ba ma je lahira ba tukuna. Kuma ita ce rayuwa wacce take ta gaskiya da gaskiya, domin in an je can duk wanda aka busa wa rai aka da masa da ransa, in ya tashi a lahira to maganar mutuwa ta ƙare.
Allah.
Ko dai ya zamanto zama na dindindin a cikin gidan aljanna, ko kuma ya zamanto zama na dindindin a gidan da ba na aljanna ba. Allah ya tsare mu da shiga wuta, Allah ya sanya mu a cikin aljanna. Illal ladina amanu, sai aka ce wa amilus salihati. In ka samu irin wannan imanin mai ƙarfi, in ka samu irin wannan imanin mai inganci, imani wanda ke tsayayye, ka san cewar duk abin da ya shafi Allah maɗaukin sarki nasa ne shi kaɗai, ka kaɗaita shi da komai nasa, shi ko manzon Allah ka kaɗaita shi a cikin biyayya. Wato irin biyayya da za a yi wa manzon Allah ba a yi wa wani manzon Allah ita. Yanzu duk wanda za ka yi wa biyayya, ya kamata ka ga wannan biyayya tasa za ka yi masa ne akan daidai ko za ka yi masa ne akan abin da ba daidai ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk biyayyar da aka yi masa akan abin da ya zo da shi, biyayya ce wacce take daidai. Kowa za ka bi, za ka buɗe idonka ne, amma ban da manzon Allah shi ma ana son za ka bi shi kawai rufe idonka kake yi.
Allahu akbar.
Duk inda ya ja ka ka san alheri ne. Duk inda ka ga ya ce kar ka tsallaka, to nan gurin cutuwa ce, ko dai ta duniya ko ta lahira. Shi yasa yake gaya sahabbansa, ya ce duk wani abu wanda zai sa ku samu rahamar Ubangiji, ku samu gafarar Ubangiji, ya kusa da ku ga Allah, na gaya muku shi. Duk abin da zai sa ku yi nisa da Allah da rahamar Ubangiji, na yi muku bayaninsa, don haka ku kiyaye shi. Saboda haka sai aka ce illal ladina amanu wa amilus salihati. Abinda ake nufi da al'amalus salih, kyakkyawan aiki, shine aiki wanda aka yi shi da kyakkyawan niyya, shine al-ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Duk wani umarni da kaga Allah ya yi maka, ya yi maka umarni ne ka yi shi, wannan umarnin ka yi shi tsakanin kai da Allah. Abin da yake na Allah ne ka bar shi na Allah ne shi kaɗai. Abin da yake na manzan Allah ne ka bar shi na manzan Allah ne. Yadda ba a shirka da Allah haka ba a shirka da manzan Allah. A kaɗaita Allah da bauta, a kaɗaita manzan Allah da biyayya. An yi wa malamai tambaya game da al'amalus salih, menene aiki na kirki da ake ta nanatawa a ce illal ladina amanu wa amilus salihati. Kalmar wa amilus salihati tana da yawa, ta maimaita a gurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Shine suka ce abin da ake nufi da al'amalus salih shine aswabuhu wa akhlasu, aikin da ya dace da irin aikin manzon Allah, sannan kuma aiki ne da aka yi shi dan Allah, shine al'amalus salih. Saboda haka a nan gurin an tabbatar mana da samun muwafaka da samun daraja da samun ɗaukaka ta hanyar yi abu biyu, ta hanyar yin abu biyu, al-imanu wal amalu salih. Illa alladhina amanu wa amilus salihati. Sai aka ce wa tawasau bil haqqi, at-tawasi bil haqq, wato mu yi wa junanmu wasici da gaskiya. Me ake cewa da shi al-haqq? In aka ce al-haqq ana nufin addini, al-haqq ana nufin al-islam, al-haqq ana nufin kalmomin da za su fito daga bakinka su zamanto kalmomi ne wanda suka dace su fito. Alhaq yana nufin aikin da ya kamata ka yi ya zamanto aiki ne wanda yake mai kyau mai tsafta. Maganar da za ka faɗa ta zamanto magana ce wacce take mai kyau mai tsafta. Abin da zai shiga kunnenka ya zamanto abu ne mai kyau mai tsafta. Abin da idonka zai gani ya zamanto abu ne mai kyau mai tsafta. Abin da za ka taɓa da hannunka, gurin da za ka taka Da kafarka. Wannan shine ma'anar at-tawasi bil haqq, wanda Allah ya ce wa tawasau bil haqq. Tawasau bil haqq wannan mufa'ala ce. Ni nan ne maka nasiha, kai kai min nasiha. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dunkule addini, ya jumlace shi, ya ce addinun nasiha, addini gabaki ɗayansa nasiha ne. Mai ruwaya ya ce qulna liman, ita wannan nasihar da wa za a yi wa? Sai ya ce lillahi wali rasulihi wali kitabihi wali a'immatil muslimina wa ammatihim. Lillahi wa rasulihi, wannan nasiha nan ana yinta ta kai ga Allah, ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ake nufi da an-nasihatu lillah? Shine Allah ya saukar da littafi, shine Alqur'ani, ya ba da umarni, ya ba da dokoki, ya ba da tsari a cikin littafinsa. To so ake rayuwarka ga baki ɗayanta ya zamanto kamar fassar Qur'ani take. Wannan shine abin da ake nufi da an-nasihatu lillah. Littafin Allah wanda yake shine jigo, shine tushe na rayuwa na mutane da ake son su ɗora a kansa. To ya zamanto mutum ga baki ɗaya kamar ina fassara Alƙur'ani ne a aiki. Wanda rasulihi, shi kuma abin da ake nufi ka ɗauko maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka yi ƙoƙarin ka ɗabbaka su a cikin rayuwarka. Kun ga wannan zai nuna mana abubuwa guda biyu ba sa rabuwa. Ƙur'ani, hadisan manzon Allah ba sa rabuwa, haka suke tafiya. In ka ɗauki hadisai su kaɗai za ka samu matsala, in ka ɗauki Ƙur'ani shi kaɗai za ka samu matsala. Ƙur'ani zancen Allah ne, lafzan wa ma'ana, da ma'anarsa da lafazinsa duka daga Allah maɗaukin sarki yake. To kuma fassara Alƙur'ani ita kuma ana samun ta iri biyu, ko dai fassara wacce za a fassara da baki, ko kuma fassara wacce za a aikata ta aikace. Gurare da yawa wanda suke da buƙatar ƙarin bayani, manzon Allah ya yi ƙarin bayani a kansu da maganarsa, sannan kuma wasu guraren ya yi bayanin su a aikace. Shi yasa da aka yi wa Nana Aisha tambaya game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce kana khuluquhul Qur'an.
Allahu akbar.
Ɗabi'un annabi, halayen annabi Alqur'ani ne gabaki ɗaya. So da haka ake son ya zamanto mutum ya siffanta da wannan siffa. Ka riƙe Alƙur'ani, ka riƙe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani zancen Allah ne, akwai abin da ba za ka iya ganewa ba, akwai abin da ba za ka iya fahimtarsa ba, sai ka koma gurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka haka Ƙur'ani yake. Wani gurin zaka ga ya zo da magana a dunkule, wani gurin sai ya fassara shi. Wani gun kuma ya zo a dunkule kuma ba a fassara shi a wani guri ba. Wane ne zai iya fassarawa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine abin da ake nufi da wata wasau bil haqqi wata wasau bis sabr. Amma wata wasau bil haqqi ɗin nan, in mun duba tarihi za mu ga kusan a aikace ya zo a cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In aka ce za ka yi mutane nasiha ko za ka yi musu gyara, wannan ba yana nuna cin fuska ba, ba yana nuna wulakanci ba, ba ina nuna zagi ba, ba ina nuna kushe ba. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka yi wani abu yana son ya gyara sahabbai, baya cewa kai kai kaza, sai dai a ce ya ce ma balu aqwam yaf'aluna kaza. Me yasa mutane suke yin kaza? Inda kai a cikin me yin abin ka san an ɗinka riga ba wuya, kuma za ta yi kowa daidai, kuma za ta shiga wuyan kowa, tunda an yi ta ne ka irin abin da ake cewa precise.
Da kai.
To kamar haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake maganarsa. Watan baya nuna mutane ya ce wani kana yin kaza, wani me yasa kai kaza. Duk wanda ka ji an kama sunansa an faɗa, to sai dai idan Qur'ani ne ya kama sunan mutum. To ba yadda za a yi, tunda haka Allah ya faɗa kuma haka za a gaya mutane. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi wa mutane gyara wani lokacin aikace. Masana ma sira cewa suke yi idan annabi baya son abu, in ka kalli fuskarsa za ka gane. In yana son abu, in ka kalli fuskarsa za ka gane. Lokacin da wata tawaga wanda aka kira wasu da Uraniyun, wasu larabawan ƙauye ne, an yi fari, talauci, yunwa, matsin rayuwa, sun rasa inda za su sa kansu.
Daidai da suturan nan da ake samu a ɗinka irin kayan saƙi ba su da shi. Sun ɗaura fata, sun huda wata fata, sun zuro a wuyansu, sun zo Madina gayya guda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da igansu kawai miƙewa yi akan mumbari, ya kwaɗaitar da mutane akan infaki, ku ciyar, ku bayar, ku yi sadaka. Kafin kiftawa da bismillah an tara dalar kayan abinci da dalar kayan sawa da kuma kuɗaɗe a gaban manzon Allah. Sahabbai suka ce sai muka ga fuskar annabi tana kyalkyali.
Allahu akbar.
Kuma wannan masana siffofin annabi sun faɗi cewa idan annabi yana farin ciki, fuskarsa ka annaha mazhaba.
Allahu akbar.
Watan kai ka ce kamar wani abu ne, watan kamar ka ce ko ruwan gwal ko kuma tasa wacce aka yi ta ta gwal, za ka ga yadda kyalkyalin fuskar annabi yake yi saboda jin daɗi. Kaga a nan gurin annabi ya kwaɗaitar, amma bai ce wani je ka kawo ba, wani je ka kawo, saboda akwai haraj, akwai mutumin da za ka ɗauka yana da shi, amma Allah ya maka kwarjini amma ba shi da ko sisi. Za a gan shi ya iya kwalliya, ya iya ado, sai ka ɗauka cewa ya tara wani abun duniya, amma babu komai a tattare da shi. To in ka ce kawo, ko kuma in ka ce kawo yana jin nauyinka, ba zai iya cewa a'a ba. To sai ka shiga abin da mai ahalari ya faɗa na cewar cin dukiyar musulmi bi ghairi tibi nafs, ka karɓi kayan mutum bayan bai so ya baka ba. To sai annabi ya kwaɗaita. Haka na lokacin da za a tafi Tabuk, ana cikin fari, ana cikin matsi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kwaɗaitar akan kowa ya kawo gudunmawarsa, amma bai ayyana mutane ba. Sai na Uthman shine ya kawo gudunmawa mafi tsoka. Manzon Allah ya kan mumbari ya ce, Allah na yarda da Usmanu, Allah kai ma ka yarda da shi. Kuma daga yau duk abin da Usmanu ya aikata babu komai. To amma ko wannan irin ba da wannan lasisin ba manzon Allah babu wanda zai ba da shi. Yanzu a wannan zamanin ba za ka iya ba wani lasisi ka ce alhaji daga yau duk abin da ka ga dama ka je ka aikata, saboda ba a yi wa kowa wahayi bayan manzon Allah. Bayan annabi wahayi ya kare. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina, shine cikamakin annabawa, cikamakin manzanni. Khutimat bihi nubuwwatu war risala, an kammala annabta, an kammala sako da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wani guri yana cewa la nabiyya ba'di, bayana babu wani annabi. Wanda duk wanda ya zo ya ce shi annabi ne, to a nan gurin sai a ce ya zo da ƙarya. Ita ce mafi girman ƙarya wacce mutum zai yi da'awa ta annabta. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi faɗi wannan magana mai tsada, wannan magana wacce take nuna daraja da falalar Sayyidina Uthman saboda abin da ya aikata. To kuma akwai gurare da yawa da za ku ga annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin yakan yi wa mutane bayani a aikace, wani lokacin kuma yakan yi musu bayani da baki. Lokacin da ya tafi masallaci ya yi sallah, ya zo ya tarar da ɗaya daga cikin matansa, duk jima'a da ya a masallaci, ya zo da ta haɗe tana ta zikiri. Sai ce, tun da na baki a nan kina nan a zaune? Ta ce, tun da ka bar nan ina nan a zaune. Tana ta tasbihi, tana zikiri. Sai annabi ya ce, na faɗi kalmomi guda huɗu wanda sun fi wannan nakin da kike yi. Shine subhanallahi bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wannan suna daga cikin abin da ake sa a cikin zikirin safe da zikirin yamma. Kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin yakan yi wa mutane bayani da baki, wani lokacin kuma sai dai su gani a aiki. Da yake son ya nuna wa mutane mahimmancin qiyamul layl, ai matansa sun ruwaito yakan tsaya ina yin sallah har kafafuwansa su kunkumbura. Da Aisha ta tambaye shi take cewa, kai ma kana yin wannan? Kana kamar tana nuna dai yana wahala sosai, bayan Allah ya ce ya yafe maka ma inda wani abu da za ka yi babu komai. Sai yake cewa ba na zama bawa mai godiya ga Allah ba subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ita rayuwa da kuke ganin ta ta musulmi, babu rayuwa mai daɗi mai alheri irin ta musulmi. Kuma musulmi da kuka gansu nan, wasan wasu irin bayi ne wanda Allah yake ƙaunarsu. In ba don ƙaunar da Allah yake mana ba, sai ya bar mu haka kawai.
Ya ce kowa ije, ai a wani gurin ya faɗa, ya ce i'malu ma shi'tum. Malamai suka ce wannan gatse ne, an ce da kai ka je kai abin da ka ga dama din, amma dai za a haɗu da kai ko. To amma Allah maɗaukin sarki cikin ikonsa sai ya turo manzo, manzo yi mana bayani, aka sauka mana da littafi, sannan kuma aka ce da mu a dinga tunatar da mu a kowane lokaci, a dinga tunatar da mu, mu tunatar da kanmu. In na manta ka tunatar da ni, in ka manta in tuna maka. Wannan ita ce rayuwa ta musulmi na kirki, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kowane musulmi zai iya goya ɗan uwansa. Yake cewa almuslimuna tatakafa'u dima'uhum, yamshi bi dhimmatihim adnahum, wa hum yadun wahidun ala man siwahum. Musulmi da kuke ganin su duka a wajen matsayi, wajen jinin su, duk abu ɗaya ne. Kuma wanda kake jin na ƙasa da kai ne zai iya tsayawa a maimakonka, kuma za su iya tsayawa su haɗe guri guda su dunkule domin su taimaki kansu, su taimaki al'ummarsu. Shine abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ba mu misali: mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid, idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal humma. Yadda in haƙorinka ina ciwo zaka ji kamar gaba ɗayanka baka da lafiya, to haka ake so musulmi. Idan wanda yake nan Belgium in ya ce a kawo min taimako, wanda suke Faransa dukkanin su za su kawo masa taimako. Wanda yake wannan unguwar yana da alaka da wanda yake wancan unguwar, wanda yake wannan unguwar yana da alaka da wacce yake wancan unguwar. Kuma sun ce yana daga cikin hikimar samar da masallacin kenan. Farkon aikin da manzon Allah ya fara yi a Madina shine gina masallaci, saboda so ake ta zamanto ita ce matattara. In liman yana yin sallah da mutane, musamman wanda suke rayuwa a irin wannan yankuna, kusan kowa ya san kowa, wala'alla ko saboda rashin yawan mutane ɗin. Idan liman ya juyo masallaci ya ga bai ga kowa ba, ban ga wani ba, ban ga wani ba, zai yi wahala bai tambaya ba. Ce ina wani, kwana biyu muna sallah da shi ban gan shi ba. Sai a ce ya wani yana asibiti. To wannan gurin kaga sai a ce bari a je a duba shi, wataƙila a samu yana da wani guri da yake yana da naƙasu, ba zai iya yi ba, sai yan uwansa su taimake shi. An ce musulmi baya tozarta in yana da yan uwa. In kaga musulmi ya tozarta, to ba shi da yan uwa. Ba ana nufin yan uwa na jini ba, ko dai babu su, ko kuma akwai su amma ba su bi karantarwar addini ba. Idan an bi karantarwar addini, ba musulmin da zai yi kuka. Yan uwa za su taimaka masa, za a zo a samu a haɗu a taimaka wa juna. Shi ne ma'anar wata wasau bil haqqi. Wasu mu suna ɗaukan cewa tawasi bil haqq iyaka kawai kawai mutum faɗa ne. Ba iyaka ya masa faɗa ba ne, akwai abin da ya shafi taimako. Daga cikin malamanmu na ƙasashenmu na Afirka, akwai wani babban malami da ya yi shuhura. Sai ba da wasiya, ya ce idan yana kwance ba shi da lafiya, ce in ya mutu a gaya Alhaji wane ya zo ya man wanka. Wanka fa? Alhaji wane shi ne zai zo ya man wanka. Saboda haka da ya mutu an taru ana jiran wanka, aka ce Alhaji wane ne baya nan, an tura masa. Aka ce to a ga masu yin wanka sai masa ce a ya rubuta a rubuce, ya faɗa da baki, ya ce Alhaji wane ya man wanka. Aka je Alhaji aka samo shi da ƙyar. Alhaji wane, wane ne, malam wane ya mutu? Ya ce to Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Yau sai za a yi jana'iza. Aka ce ai magana jana'iza ba ta taso ba, an ce kai za ka yi masa wanka. Ni? Aka ce kai ba. To ya aka yi haka? Aka ce ai wasiya ya bayar, ce kai za ka yi wanka. Sai ya ce to mu je. Kafin su tafi ya shiga gida, ya je cika aljihunsa da kuɗi, ya sa a nan, ya sa a nan, ya yi dai shiri sosai, ya taho. Ka ce mu je, aka je aka nuna masa gashi nan an haɗa ruwa da za a yi wanka, an kawo kaza, an kawo kaza, Alhaji zai wankan gawa. Sai ce akwai wani littafi da yake rubuce-rubucen wasu abubuwa? Aka ce akwai, ga littafin sana. Yana ta karanta, yana buɗa, yana buɗawa. Sai da ya lissafi wanda suke bin sa bashi, wani yana bin sa kaza, wani yana bin sa kaza, wani yana bin sa kaza. Duk ya gama lissafi. Sai ya ce a kira mun suwana suwana, aka kira su. Kana bin wani kuɗi kaza, na ga ya rubuta yayi kaza ne, ga kuɗinka. Kana bin, duk ya gama sallama su.
Bayan ya gama sallama sai ya ce to ku yi wanka.
Allah.
Suka ce Alhaji kai za ka wanka? Ya ce ni ba wankan gawa ce ne ba, in biya masa basussukan da suke kansa.
Allahu akbar. La ilaha.
Na biya masa aikin wankan gawa ba kuma sai su ustazu ba. Su aka rama kalla da ba ku da ko sisi. Ni na wanke shi daga bashin da ake bin sa.
Allahu akbar.
To kun ga wannan zai nuna maka fikihu yadda mutane suke iya fahimta, suna iya ɗaukar lissafi.
Na'am.
Yanzu sai ka je ka ɗauko wani attajiri ka ce zai wankan gawa, ko kuma dan karambani sai cire riga sai ce zai wanka, sai ya bincika ya ji me yayi matsalar malam a nan gurin.
Haka.
To wannan shine abin da ake nufi da wannan. So wannan za ku gan shi yana da yawa a cikin tarihin musulmi na taimakekeniya. Daga cikin abubuwa na ban mamaki, muna jin tarihin Imam Malik
Na'am.
wanda ake masa laƙabi da Imamu Darul Hijra. Ku duba dai shuhurar Imamu Malik da irin abubuwan da yi na karantar da addinin nan. Ya samu darajar da ba duka malami ne ya samu irin wannan darajar ba. Amma akwai lokacin da ya shiga cikin matsi na rayuwa,
Allahu akbar.
kuma a Madina shi bai gawa zai yi magana ba. Sai ya aika wa da abokinsa Laith ibn Sa'ad, yana Madina, yana Misra. Shi malami ne amma kuɗinsa sun ɓoye karatunsa ba. Ba ma a kawo maganar malantarsa saboda kullum ya shiga cikin fatauci.
Allah.
Amma kuma in ya zauna zai ba da karatu, ko malikun iya abin da zai iya kenan.
Allahu akbar.
Ya aika masa, ya ce dai abubuwa fa akwai ɗan abubuwa da suka gifta. Shi ne ya aiko da Imamu Maliku kyautar da kusan dai a wannan lokacin ba a taɓa ganin kyauta irinsa, ko gwamnati ba za ta yi maka irin wannan kyautar ba.
Allahu akbar.
Suka ce daga wannan lokacin ne ma aka ce ta hassanat ahwalu Malik, yanayin sai canca, in komai yayi kyauta, yi alheri, sannan kuma ya ci gaba. Daga nan kuma aka ce duk lokaci zuwa lokaci ya ce mu ba mu da lokacin zama mu karanta saboda hidima ta harkokin duniya, kai kuma kana da lokaci, ci gaba da karantarwa, mu kuma mu dinga yi maka aiki.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Haka ake raba kafa a zaman Islam.
Aiki. Kawo
Na'am.
Ake raba aiki, wannan suna wannan aikin, wannan suna wannan aikin.
Na'am.
Wato ba so ake yi. Shi sa Allah madaukakin sarki cewa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim. Yanzu ai ba zai iya yiwa a ce duk wanda suke nan masallacin dukkanin ku zama limamai ba, dukkanin ku zama masu karantarwa.
Na'am.
Dole a raba aiki, wasu tafi kasuwa, wasu tafi aiki, wasu tafi wasu sana'o'i, sannan kuma wasu su ba da lokacin su zauna su karantar da mutane.
Na'am.
Wannan duk ya shiga cikin wata waso bil haqqi.
Allahu akbar.
To sai wata waso bis sabr. Wata waso bis sabr na abin da ake cewa da shi as-sabru shine habsun nafs an watan an ma takra, ko kuma ka ce hamlun nafs ala ma takra.
Allahu akbar.
Akwai abin da zaka ji zuciyarka tana so ka yi amma ba shi da kyau, to ka hana ta, sunansa haƙuri.
Na'am. Allahu.
Akwai abin da zuciyarka za ta ji ba ta so ta yi shi, amma ko mai kyau ne ka tilasta mata ta yi, wannan ana cewa da shi haƙuri. Shi yasa malamai suka kasa haƙuri gida uku. Akwai as-sabru ala ta'atillah, akwai as-sabru an ma'asiyatillah, akwai as-sabru ala ma yusibul insan.
Na'am.
Ka yi haƙuri ka bi Allah. Duk wanda kaga ya bi Allah sai ya yi haƙuri. In baka yi haƙuri ba ka iya bin Allah ba.
Allah.
Saboda ita zuciya tana son ta sakata, tana son ta wala, tana son ta more. Yanzu lokacin da sallah asuba, ai kun ga sai wanda Allah ya taimaka yake sallah asuba a cikin jami'i, musamman wanda ma mun gurin mu garuruwan mu da yake garin zafi, da ma yanzu nan ana kankara, ko da yake akwai uzuri wannan shi za a iya cewa inda matsalar saukar dusar kankara in ka ki fitowa za a ce maka uzuri ne wannan.
Haka.
Ko kuma a ce akwai ba zaman lafiya, ba tsaro, babu waye, kaga wannan duk zai iya zama uzuri ne. To amma dai lokacin da kake jin daɗin bacci, ka ji kawai wani masallaci a ce as-salatu khairu minan nawmi, maimakon ka ja mayafinka sai ka ce an ce as-salatu khairu minan nawmi, shikenan sai ka ajiye mayafi ka tashi ka to ka ce za ka zo masallaci kai sallah asuba. Ko kuma kana cikin wata sana'ar, masallaci ya kiran sallah, ka bar wannan sana'ar ka zo masallaci. Wannan yana buƙatar haƙuri, yana buƙatar juriya. Akwai wanda ana ciniki in kaga yana ta zuwa masallaci ba kwastomomi, kasuwa ta tsaya, sai zuwa yi sallah. In kuma kasuwa ta buɗe ba za ka gan shi ba. To so ake mutum ya zama to yana da haƙuri. Za ka ba Allah fil manshati wal makrah, cikin lokacin da kake cikin jin daɗi Da kuma cikin lokacin da baka cikin jin daɗi, duka ba Allah. Wannan ya shiga cikin as-sabr ala ta'atillah. Akwai as-sabr an ma'asiyatillah. Akwai abin da yake bashi da kyau, kuma shi ake yayi, shi ake so a yi, kuma shi ne aka fi morewa, shi aka fi jin daɗi, sai ka ce kai ba za ka yi wannan abun ba saboda Allah baya so. To akwai kuma as-sabru ala ma yusibul insan. Shi mutum da kuka gan shi, Allah maɗaukakin sarki ba zai bashi haka ba, sai ya jarrabe shi. Hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna
لا يفتنون.
wa hum la yuftanu. Ba yadda za a baka haka, dole sai an jarrabe ka. Akwai mutum da Allah zai jarrabe shi, sai jarrabe ka da yakka, ko jarrabe ka da matarka, ko jarrabe ka a gurin aikinka, ko jarrabe ka a lafiyarka, ko jarrabe ka a cikin wani abu. To abin da duk zai zo maka mara daɗi, ka yi haƙuri. Shine wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ka imani da duk abin da zai same ka, mai daɗi da mara daɗi, ka haƙura, ka daure. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ficewa shi da wasu daga cikin sahabbansa a wata makabarta inda ake binne mutane, sai zo ya da wata mace tana ta gurshe kuka, ta zube gwiwoyinta akan kabari tana ta ihu. Sai Annabi ce, ku ce ku ce mata ta yi haƙuri. Ana cewa ba Allah, an ce ki yi haƙuri. Ta ce laka lam tusabbi musibati, kai ma dan irin abin da ya same ni bai same ka ba ne, shi yasa kake bani haƙuri.
سبحان
Wanda aka suka fice, sai da ka bani zai ce ita kin san wanda ya turo a gaya miki ɗin nan? Ta ce a'a. Ce to manzon Allah. Ta ce na haƙura.
الله أكبر.
Sai Annabi ya ce as-sabru inda sadmatil ula, lokacin da matsalar ta same ka ake son ka haƙura. Amma ya zama dole, kamar ya wanne aka ce kuɗinsa sun faɗa rijiya, ya yi ta masifa ina faɗa, da ita tabbata kuɗin nan ba za su fita, sai ya ce sadaka fi sabilillah. Kuma wannan sadaka ba ta yi ba, tunda sai da ya ga ba yadda zai iya yi, ko da ya san zai iya fitar da su ba zai yi sadaka ba. To so ake yi ka yi abin da kana yin sa Allah ya baka ladanka, ba sai mutum ya rasa yadda zai yi ba tukuna. Duk wata ƙofa ka bincika ka ga ba za ka yi ba, ka ce na haƙura, to wannan haƙurin bai yi ba. So ake sanda matsala ta same ka ka yi haƙuri, sanda abu ya same ka ka yi haƙuri. Yanzu in aka kira wa sallah, kana wani abu ka kammala ba, ka yanke wannan abin da kake yi din ka zo kai sallah, nau'i ne na haƙuri. In baka yi haƙuri ba sai ka ce bari ka sai ka ƙarasa abinka. Shi yasa aka samu akwai waɗanda suke yin sallah gaba ɗaya suke haɗe ta, su ba ta sallah da suke akan lokaci, za su bari ne za su je su ta aikace aikacen su, sai dare yayi sai mutum ya yi alwala, sai ya azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha, ya ce fatiha kawai sai ya kwanta ya baccinsa, saboda ba shi da lokacin zuwa sallah. To ita ko matsalar an ka ce ba ka da lokacin da za ka ba Allah, to idan alkiyama ta tsaya, to in aka ce ba a da lokacin da za a yi maka rahama, kai kuma ya za ka yi? Kaga mutum ya samu matsala kenan. Watan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana na cewa ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Watan ko da yaushe ya zamanto kana nan a tsaye kake wajen bin Allah, to idan ka shiga matsala yanzu yanzu nan sai Allah ya kawo maka taimakonsa, sai Allah ya kawo maka ɗaukinsa. Duk da dai malamai sun ce ko da mutum baya bin Allah, lokacin da ya shiga masifa in ya dawo yana bin Allah, wannan alama ce akwai rabuwar imani a tattare da shi. Akwai mutumin da in ya shiga masifa ya rasa yadda zai, maimakon ya zo ya ba Allah sai je sha ƙwaya saboda yana son ya manta. Ko wani ya je ya sha wani abu saboda yanzu akwai mutumin da in ya shiga masifa, ya shiga masifa ya rasa yadda zai, sai ya je a kawo masa kiran ɗin giya ya ta sha, ya sha ya amai, ya sha ya amai, ya sha ya amai, saboda yana son ya huta. Kaga wannan alamar akwai raunin imani a tattare da shi. Amma mai imani in ya shiga cikin matsala, ai ba zai je rataye kansa ba, ba zai je ya duro daga wani guri ba, ba zai je yi wani abu na sabo ba. Yanzu kamar wanda in ya samu matsala sai ta tunkuyin gano. Kun sa akwai irin waɗannan, hankalinsa ya tashi ya shiga damuwa, sai ya ta buga kansa a cikin gano. To in ka buga kanka a cikin gano zai warware matsala? Ba zai warware matsala ba. So gwanda mutum ma ya samu wata hanyar da zai warware matsala. Saboda haka idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka lafiya, ya yi ka musulmi, Ya sa kana ɗan kwatantawa gwargwado, shine ma'anar fattaqullaha mastata'tum. Watan ba za ka iya yin komai 100% ba, domin kai ba annabi ba ne, kai kuma ba mala'ika ba ne. To amma so ake annabi cewa isaddidu wa qaribu, ku yi tasdid, wato ku yi ƙoƙari, ku ɗan kamanta, ku ɗan daidaita. Kuma kana ɗan yin tuntuɓe ana tasar da kai, wani yana yi kana tasar da shi, to shine sai a zauna lafiya. Kuma ire-iren waɗannan guraren da aka kafa su don a zo a yi sallah, a ji wa'azi, a ji magana zancen Allah, a ji maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne abincin zuciya. Wanda shi ake cewa da shi qutul qulub, abincin zuciya. Yadda jikinka yake buƙatar diet, mutum ya samu balance diet, ya ci abinci wanda ba zai bata masa ciki ba, wanda ba zai sa yi rashin lafiya ba, ba zai sa yi ji yunwa ba, ba zai sa yi kaza ba. Ka ci abin da ya kamata ka ci. A zan ci abinci akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To ita zuciya tana nata abincin, shine abincin ruhi. Ina ake samun abincin ruhi? Ana samun sa ne a gurin bautar Ubangiji. A nan gurin ne za a gaya maka Allah, za a gaya maka annabin Allah, za a gaya maka abin da ya kamata ka yi, za a gaya maka abin da bai kamata ka yi ba. Kuma in mutum baya son ya shiga cikin hasara, baya son ya shiga cikin taɓewa, to ya zama to ina da alaka da gurin da ake bada ilimi. Shi sa Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kakka zama na ukun mutane uku, ko dai ka zama kai zaka bayar da karatu, ko kai za a bawa karatu. Kakka zama da wanda baya ba da karatu, ba a bashi karatu, ba shi da alaka da karatu. Duk wata matsala ta duniyan nan da kuke ganin ta ta rayuwa, ana iya warware ta ta hanyar ilimi. Shi yasa jahili bai taɓa warware ta matsala, jahili bai taɓa warware wata matsala ba. Saboda haka ilimi shine ke warware matsala ta addini, yake warware matsala ta rayuwa. Allah madaukakin sarki ya mana muwafaka.
Amin.
Allah kuma ya datar da mu, ya sa rayuwar mu ta albarka.
Amin.
Kuma ina ƙara mana nasiha, kada mu mance da inda muka fito wajen yin addu'o'i. Kuma ku wanda kuke wannan yankunan kuna cikin aminci da zaman lafiya. Ni dai ina ga in ba a airport ba ne ina jin na ga ɗan sanda ko sai kuma da daddare shi ma na goni ya ɗan gifta haka da motarsa ya fice. Amma mu yanzu kaga muna da matsaloli na harkar tsaro, kuna samun labari. So ya kamata yadda muke muku addu'a Allah ya sa ku zauna lafiya inda kuke, kuma ku dinga mana addu'a Allah ya sa mu samu aminci, mu samu wa. Saboda duk wanda yake nan yawanci za ka ga mutane wani aiki yake, wani wata sana'a yake yi, kuma ina da yan uwa, ina da aminai, ina da gari, ina da wane ne. Yadda ake da aminci a irin wannan wuraren haka yake so a samu aminci a can. To ko a matsayin ku za mu iya cewa ko da wasu ku yan ƙasa ne da wane ne, amma ne kamar matafiya kuke. Daga cikin waɗanda ake amsa tambayoyinsu akwai, ake amsa addu'o'insu akwai matafiya. Saboda haka tunda kuna halin tafiya sai ku dinga sanya ƙasashen mu a cikin addu'a. Allah ya amintar da mu, Allah ya ba mu zaman lafiya, mugun ji da mugun gani Allah ya raba mu da shi. Tashe-tashen hankula da rashin aminci Allah ya yaye mana. Allah ya amintar da mu, ya zama da mu lafiya, ya sa rayuwar mu ta yi albarka, ya sa rayuwar mu ta zamanto rayuwa ce mai alheri. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Wai tambayoyi wai za ake so a yi mata karan kallon.
Akram kalla akwai.